من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 10 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444 insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da kuma aiki da karantarwan ƙur'ani. Wannan darussa da muke yi, muna roƙon Allah da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum ya sa su zama darussa ne gare mu, hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Muna roƙon Allah ta'ala ya jikan iyayenmu, Allah ta'ala ya jikan malamanmu, Allah ta'ala ya jikan 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu da gidan gaskiya. Waɗanda muke raye, Allah ya rayar da mu akan addininsa, sannan ya ɗauki rayuwarmu kuma akan imani. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi darasi na 10 a watan Ramadana. Jiya mun tsaya a cikin Ali Imrana, sura ta 3 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Mun tsaya akan aya ta 92, yau za mu tashi akan aya ta 93 insha Allahu ta'ala. Bismillah ko? Ok, tambayoyi ko? Bismillah, kawo. Wannan mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. May Allah bless and increase you in knowledge. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, may Allah's rahama be upon your parents. Amin ya hayyu ya qayyum. My message is lengthy, but please Malam, respond to it. A kullum ana jan hankalinmu akan kyautata wa iyaye. A gidanmu mu huɗu ne mamanmu ta haifa, an dukkanmu mata ne. Mahaifinmu baya son mu, ko don mu mata ne ban sani ba. Mahaifinmu baya kula da mu, abinci ma sai ya ga daman bamu, balle sutura ko kuɗin makaranta. Dukka mahaifiyarmu ce mai yi mana. Wallahi yana sati bai bamu abinci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sometimes sai ya ba wa mama ₦200 wai ta yi cefa ne. Mama ce mai ƙoƙarin saya mana kaya, abinci, sai ni da nake teaching nake taimakonta. Yanzu haka ni da ƙanwata muna university, amma wallahi bai san komai a kanmu ba. I struggle and pay my own fees.
While Mama does for my sisters. Mahaifiyarmu ta kasance mace mai haƙuri sosai da kawaici. Sometimes za mu ce ta tafi kawai, amma sai ta ce a'a, ina za ta je ta bar mu? Ai shi rayuwa ɗan haƙuri ne. Malam, don Allah mai zan yi wa zuciyata ta daina zafi da ciwo akan abin da yake mana? Wallahi, sometimes I regret having him as a father and I wish there is something I can do about it. Malam, na sha kai ƙarar shi ko wajen malaman islamiyyarmu ko a yi mashi fada, zai ce ko zai gyara, amma baya yi. Yanzu mun kai kowanne mun kawo girma. I am 23 years and my sisters are 20, 17 and 13 years. Kannenmu duka sun fahimci abin da yake yi. Ni ce da mama muke musu fada, suke gaishe shi da respecting din shi. Malam, I am in deep pain about my father's attitude. Please, I need your advice. My mom listens to your tafsir every day. Don Allah ka yi mata addu'a kuma ku ba mu shawara. May Allah continue to bless you. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 17, a namba na 493, ya amsa tambaya akan addu'o'i da ake yi ke cire mutum a cikin kunci a rayuwa. Muhimmiyar addu'a da ya emphasizing a kai ita ce addu'a da ƙur'ani ya karantar da mu in mutum na cikin halin jarrabawa ko kunci. Ya ce na farko mu sani alhumum wal ghumum, kunci da ake sa mutum a ciki dalilin walakanci ko tozartawa, ko na iyaye ko na abokanan zama ko na mai gidanka a aiki ko mai gidanki a aiki ko mai gidarki a aiki. Ya ce wannan kafara ne lizinub, yakan zama dalilin da ke sa Allah ya kankare mana kurakuranmu. Don haka wannan jaraba da kike ciki da mahaifiya da 'yan uwanki, muna fatan ya zama kafara ne na zunubai. Na biyu, ya ce addu'a da ke da muhimmanci da ke da tasiri wajen cire mutum a damuwa da kunci da halin kakanikayi, da yake ba da muhimmancin da cewa annabi ya yi nasara, salihan bayi da dama sun yi kuma Allah ya ba su nasara, shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da Annabi Yunus alaihi salam ya yi lokacin da ya samu kansa a cikin kunci da jarrabawa a cikin ruwa da ya samu kansa da kuma jarrabawan kifi da ya samu kansa, sai karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙarshen aya ta 87 a cikin Suratu Yunus, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, tsarki ya tabbata gare ka Allah, inni lalle ni kuntu na kasance minaz zalimina, daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai. Dalilin wannan Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin.
A cikin aya ta 88 gaban wannan aya a cikin Suratu Yunus, Allah ya ce fastajabna la, sai kawo da fa'un cewa take sai muka amsa masa addu'arsa. Sannan wa najjaynahu minal gham, muka cire shi daga wannan kunci din, kuma haka muke cire muminai a kunci. Ga hadisi jiya da na yi magana a kai na ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Idan za ka yi mamaki, ka yi mamakin al'amarin mumini, duk abin da ya faru gare shi a rayuwa alkhairi ne. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na nawa? 2000 na da 999. Allah ya muku albarka. Haka ne, hadisi na 2999 a cikin Sahihu Muslim. Don haka duk abin da ya faru ga mumini alheri ne. A matsayinku na musulmai mata, sai ku ɗauka Allah ya jarrabe ku ne don ya ɗaukaka darajar ku. Allah ya jarrabe ku ne don ya cire ku a cikin wannan halin da kuke ciki. Nasiha ta zuwa ga mahaifi shine uba aikinsa ba shine tunkuɗa zuriyarsa zuwa ga halaka ba, ya kuɓutar da su ne. Lokacin da uba yake tozarta 'ya'yansa, yake cin amanarsu, wannan bai sauke haƙƙinsa na uba na su kyautata masa, amma kuma yana cutar da su ta inda yake mai da kyautatawan yake da tsananin wahala gare su. Maimakon ya taimaka musu ya kuɓutar da su daga wuta, a nan shi yake tura su zuwa ga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Kaga ai kuɓutar da yayanka kake daga halaka. Ibnu Usaymin rahimahullah ta'ala ke cewa wajibi ne ga duk wanda aka bashi wannan amana din ya kula da amana, ya kiyaye. In mai gida ne, ya kiyaye na ƙasa da shi. In magidanci ne, ya kula da iyalansa da 'ya'yansa. Idan oga a ofis ne, ya tausaya na ƙasa da shi. Yana kafa hujja da hadisin da fiye halitta ke cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Cewa babu wani bawa da Allah zai bashi kiwon mutane har ya mutu yana ha'intan waɗanda aka bashi kiwo, face Allah ta'ala ya haramta masa aljanna. Wajibi ne a kiyaye wannan. Allah ya bashi ikon gyarawa, su kuma Allah ta'ala ya ba su haƙuri akan wannan hali, ya sa su ci jarrabawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa iyalanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ihsani zuwa gare su. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Allah ya saka wa malam da mafi alkhairinsa a duniya da lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kara malam daga dukkan sharri. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyaye da malaman malam tare da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, muna neman addu'ar malam da sauran al'umma musulmi albarkacin wannan wata mai albarka da akwai wani bawan Allah mahaddacin ƙur'ani, shugaban makarantar Wildanul Mukhalladun, da barayi suka shiga gidansa a wannan wata na Ramadan suka harbe shi, a gaba kuma suka tafi da matarsa, ita ma mahaddaciyar ƙur'ani ce. Allah ya bashi Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya amintar da mu a ƙasar mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Muna roƙon Allah ta'ala, a cikin letan bai bayyana cewa ga ƙarshen abun ba, kuma rubutu na ƙarshen ban fahimci me yake nufi ba. Muna roƙon Allah in yana da rai Allah ta'ala ya bashi lafiya. Idan rasuwa ya, tunda an ce an harbe, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa, Allah ta'ala ya ji kansa. Idan rasuwa ne, muna ta'aziyya zuwa ga mamata da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Mahaddata Qur'ani manyan mutane ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk wanda ya haddace Ƙur'ani a wurin Allah ba wai mutum ne gama gari ba, musamman idan yana kwatanta aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da shi. A cikin mutane ba gama garin mutum ba ne. Ko a kabari, fiyayyen halittan yana binne mutane, wanda ya fi kowa haddan Ƙur'ani shi ake sawa ta alƙibla. Hatta bayan an rasu, gawar mamaci ta fi daraja akan gawar wanda bai da haddan Ƙur'ani. Jiya nake ƙara jin wani labari cewa akwai wani aramma a ƙasar Ghana ma ya rasu, aramma Abdullahi Ghana. Ban san shi ba gaskiya, kuma ikon Allah ban taɓa jin ko labarinsa ba, sai a jiya na ji labarinsa da ƙoƙarinsa na karatun Ƙur'ani, kuma a jiya na ji labarin ya rasu. Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansa da malamansa da ɗalibansa da abokanan hulɗansa da cewa Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya kyautata namu bayan nasu. Muna kuma ƙara ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Wannan iyali da aka ce ita ma an tafi da ita, Allah ta'ala ya kuɓutar da ita. Mahaddaciyar Ƙur'ani ne. Muna roƙon Allah da sunayensa masu daraja na Alhayyu Alqayyum, Allah ya kuɓutar da ita. Allah ta'ala ya kare mata mutuncinta, Allah ya kare mata addininta, Allah ta'ala ya kare mata imaninta, Allah ta'ala ya kare mata haddanta na Ƙur'ani. Mu sani cewa walakantar da mahaddata Ƙur'ani yana gayyato fushin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dukkan mutane, manzon Allah ya ce mafiya alkhairi a duniya su ne wanda suka karanta Ƙur'ani, suka fahimce shi, suke karantar da shi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 527. Mafi alkhairinku shine wanda ya koyi Ƙur'ani kuma yake karantar da Ƙur'ani. A duk cikin al'umma babu wanda ya fi shi alkhairi. Don da haka alkhairi ba a cikin dukiya take ba, ba a cikin sarauta take ba, ba a cikin matsayin da mutum yake ba. Annabi ya ce mafi alkhairi shine wanda ya koyi Ƙur'ani yake karantar da Ƙur'ani. Duk duniya babu ilimin da ya kai ilimin Ƙur'ani daraja. Sannan na biyu, duk duniya babu abin da za ka haddace mai darajar haddace Ƙur'ani. Na uku, duk duniya babu hanyar samun shirya da ta kai Ƙur'ani. Kula ga wannan, duk abin da ka tara, Ƙur'ani shine akan gaba. Shi yasa sahabbai da suka haddace Ƙur'ani ko a wancan zamanin darajar su daban ne. Irin Uthman bin Affan radiyallahu an, wanda shi ka hadithin khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, irin su Abdullahi bin Mas'udin, irin su Hudhaifa bin al-Yaman, irin su Abu Darda, irin su Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an, wanda ko a cikin sahabbai din su ne gangaren a haddan Ƙur'ani da sanin haƙiƙanin ma'anan Ƙur'ani. Sahabbai suna girmama su, suna mutunta su albarkacin wannan Ƙur'ani da suka haddace. Kuma mu ma mu koyi wannan ɗabi'ar. Duk wanda ya haddace Ƙur'ani ba abun a walakanta shi ba ne. Shi wanda ya haddace Ƙur'ani ko ya san Ƙur'ani ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne. Yana iya kuskure, yana iya yin daidai, amma duk kuskuren da ya a cikinmu ya fi gama garin mutane, saboda Allah ta'ala masa wata ni'imar da bai yi wa saura ba. Kuma duk wanda ya san wahalan karatun Ƙur'ani da haddansa ya san karatun zamani in an kwatanta da haddan Ƙur'ani, wallahi al'azim soki burutsu ne. Karatun nursery, primary, secondary, jami'a, har a yi digiri, a yi MSc, a yi PhD, in ka tara su ga baki ɗaya hidimarsu bai kai haddace Ƙur'ani da fahimtarsa ba. Kuma Ƙur'anin nan duba girmansa fa, maybe thesis ɗinka na PhD bai fi girmansa ba. Amma yanzu aramma ya zauna a nan, duk magana da ya ce aramma ko akwai aya ko akwai misali, zai yi wahala ya yi sakan 2, 3 bai tuna ba. Amma kai yanzu thesis da kai na PhD, in shi muka riƙe muka maka jaraba, sai ka rena kanka. Me iya yi wa abin da ke ciki ma duka soki burutsu ne, maybe ma asatirul awwalina ne, amma baka haddace komai a ciki ba. Amma wannan fa maganar Allah ya haddace, maganganun Allah ya haddace. Akwai daraja da ta kai wannan? Kuma ya shiga cikin ahalullah, ma'abota Allah, wanda suke keɓantattu a wurin Allah, su ne khasatuhu. Wajibi ne mu riƙa girman masu ƙur'ani, mu riƙa mutunta su, mu riƙa ƙaddara su, don ba shirme suka haddace ba, maganar Allah suka haddace, wahayi na Allah subhanahu wata'ala suka haddace. Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Waɗanda suka haddace ƙur'ani, Allah ya ba su ikon aiki da shi. Wanda ba su haddace ba, Allah ya musu baiwa da ikon haddacewa.
Allah ta'ala ya ƙara mana mahaddata Ƙur'ani a cikin zuriyarmu, ya kuma musu baiwa da aiki da Ƙur'ani. Za mu tashi akan aya ta 93 insha Allah ta'ala a cikin Suratu Ali Imrana. Bismillah, gwani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Jazakumullahu khaira. Kullu ta'ami, dukkan abinci a asalinsa, kana ya kasance, hillan libani Isra'ila, halal ne ga Banu Isra'ila. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai dai banda abin da Annabi Yaqub ya haramta wa kansa. Min qabli an tunazzala taura, gabanin a saukar da at-taura. Kul, ka ce, fa'atu bit taurati, ku zo ku da at-taura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin maganganunku. Kullu ta'ami, dukkan abinci. Kullu ta'ami, dukka. Wannan kullu a nahau menene ka'idansa a nan? Ya zama muftada. Na'am, muftada. To ina khabar din? Na'am, ina khabar din? Kace kullu muftada, na yadda. Fa aina khabaruhu? Kana hillan li bani Isra'ila. Arama ya amsa. Jazakumullahu khairan. Kana hillan li bani Isra'ila shine khabar mubtada. So da haka kana hillan li bani Isra'ila sai ya zama me? Sai ya zama shine khabar. Amma khabar wani iri? Khabar din yakunu min kana wasmuha wa khabariha, ko fi mahalli raf'i khabaril mubtada. So da haka kenan jumlar gaba ita ce a matsayin khabar, kuma sai ya zama ya fada a wannan gurbi din. Mafhum? Fi mahalli raf'i khabaril mubtada kenan. So kullu ta'ami, dukkan abinci. Wannan dalilin saukar da aya din, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, da kuma malaman tafsiri da dama sun kawo ƙarƙashin ayan nan, irin su Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi alaihi rahmatullah, irin su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, irin su Imam Tabari rahmatullahi alai, shi ma ya kawo, Abu Ja'far haka, irin su Imamul Alusi rahmatullahi alai haka, Muhammad Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar nasa shi ma ya kawo magana, da malamai da dama irin su Imamul Baghawi, duka sun hakaito cewa babban dalilin saukan wannan aya ta 93 a cikin Suratu Ali Imrana shine da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nasiha zuwa ga Yahudawa. In ya zo ya gaya musu hukunci yau kaza, bayan lokaci mai tsawo sai zo ya ce Allah ya canja hukuncin, an sauwaƙa muku. Yana bayanin annasikh wal mansukh, wato wani hukuncin da ke soke wani a Ƙur'ani, saboda muna da shi. Kamar min babil misal, in ka ɗauki soke giya da haramtar da giya, a matakai ɗaiɗai aka yi, kana iya cewa kamar mataki guda huɗu aka haramtar. To saboda hikimar shari'a ta Musulunci da ta zo, ba ta wajabta komai a lokaci ɗaya, ana wajabtawa ne step by step. So wajen halattarwa da haramtarwa step by step, to akwai abin da ake halattarwa, bayan wani shekara sai a haramtar. An ɗauki mutane a ɓangaren ana tarbiyyantar da su. Yadda aka samu sahabbai a jahiliya, in aka saukar da musuluncin duka rana ɗaya, to zai wahala wani imaninsa da bai yi ƙarfi ba a wancan lokacin ya yadda ya bi addinin.
Sai addini ta karantar da shari'o'in mataki-mataki, kaɗan-kaɗan, don jikinsu ya saba da aikatawa. Sai aka yi tadarruji. To a time da ake soke wasu hukunce-hukunce na shari'a a kawo wasu, sai suka ce, to wannan addinin ma ba gaskiya ba ne. Shekara kaza Muhammadu ya zo ya ce al'amarin giya a cikinta akwai amfani, akwai cutarwa. Daga baya ya zo ya ce a kada a shatan za a yi sallah. Ya zo daga baya ya ce ita giya ma haramun ne. Me yasa ba za a bi lokaci ɗaya ba? Sai a riƙa yin abin mataki mataki, yau a ce halal ne, daga baya a zo a canja. Sai Annabi ya ce musu, ai ba wannan gare ni kaɗai ba ne, ya faru ga Annabi Isa shi kansa, akwai ababen da da haramun ne aka halartar daga baya. Sannan kuma Annabi Musa da kuke kafa hujja da shi ku Yahudawa, shi ma a cikin Attaura haka ya faru gare shi. Baya ga haka, annabawan da suka rigaye shi, shi Annabi Musa, irin Annabi Yaqub wanda na da alaka da tsatsonku da kuka fito, shi ma a zamaninsa akwai abin da da halal ne, daga baya aka haramtar. Kuma wannan abin mun faɗe shi a cikin Attaura, littafin da aka ba wa annabin da aka turo gare ku, shine Musa alaihi salam. To shine a lokacin da suka tsaya musu, sai Allah ya saukar da wannan aya yana ba su amsa da cewa a'a, ai da suke ce maka da an halattar da kaza yanzu an haramtar, ko da an haramtar yanzu an halattar, musamman a cikin abin da ya shafi hukunce-hukunce ko abincin da ake ci, to ka ce musu ai zamanin iyayensu irin Annabi Yaqub an yi, kuma Attaura ta ba su labari, sannan Attauran yanzu haka tana hannunsu suna karantawa, to su zo da ita a buɗe mana a yi keke da keke. Wannan shine ƙalubalanta, a yi ƙure-ƙure in ji Bahaushe. Balarabe ce a yi munazara, mu kuma a Najeriya sai a ce a yi muƙabala. Wannan shine munazara. Ƙa'ida, duk wanda yake matsoraci, bai da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa ya yi tab surutu, baya yi, sai dai me? Sai ce in kana da hujja zo gaban mu ka yi. Shi sa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taɓa damuwan da wanda zai haushi ko haushin kare ko haushin jaki, bai taɓa damun mu ba, karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a Ƙur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taɓa abinci mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka, ba dama ka ga almajiri iri naka ce mar jahili, ka san ba a yi kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne, akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karatarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an fada ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin da muke karatu an gayyace ka, zo ka same mu a wurin. Ai ƙofa a buɗe take, kowane ne ka zo ka same mu a wurin. Ba ma tunƙaho da ilimi, amma muna tunƙaho da mun gode wa Allah da ya fahimtar da mu gaskiya. Shine abin da muke ji da shi. Don haka kullu ta'ami, dukkan abinci, at-ta'am, asalin dukkan abinci da ka sani a zamanin Annabi Yaqub, duk wani abin da yake abinci wanda akwai tabbatuwar amfanuwa a cikinsa ko tsayyibin mai daɗi ne, Allah ya halattar wa Banu Isra'ila gaba ɗaya a zamanin Annabi Yaqub. Dukkan Allah ya halattar, kowane abinci ne. Sai Annabi Yaqub ya kamu da wata cuta. Malaman tafsiri da dama irin su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi alaihi rahmatullah, cikin Aljami li Ahkamil Qur'an misali, ya kawo maganan cewa samu matsala ce ta kama shi na abin da ya shafi jijiyoyinsa na kafa, sai zama suna tsananin ciwo har yana kawo masa matsala a wurin mu'amala da kafarsa, ko tsayawa ibada, ko tafiya, ko abin da ya kama da haka. Ciwon ya yi tsanani a lokacin, sai ya tawassuli zuwa ga Allah da cewa yana bakancan idan Allah ta'ala ya warkar masa da wannan ciwon, wannan abinci kaza da kaza da kaza masu daɗi da kowa yake so, daga yanzu ya haramtar wa kansa. A wancan lokacin a shari'arsa abin halal ne, saboda shari'a takan saba daga annabi zuwa annabi. Mu fiyayyen halitta a zamaninmu a ya samu saɓani da iyalansa, ya nemi haramtarwa kansa wani abu na zamantakewa da iyalai. Allah ya ce masa: ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim.
Suratul Tahrim aya ta farko. Kaga sai aka hana, amma a zamanin Annabi Yaqub an halattar masa. Da ya haramtar wa kansa, su mabiyansa a daidai zamanin Banu Isra'ila da ya samu lafiya, su ma saboda farin cikin ya samu lafiya sai suka haramtar wa kansu duk abin da ya haramtar wa kansa. Sai suka ce ba za mu ci abinci kaza mai daɗi ba, za mu ci kaza ba, ba za mu ci kaza ba. In na ce ku irga mini abinci a yanzu, me da me za ku faɗa abinci? Bismillah. Wani ya ce tuwo, shinkafa, taliya, wake, ɗan wake, alkama, fura, eh? Wani ya ce doya, wani ya ce fate, kan na bata muku azumin gwada ake jangace. Wani ya ce burabusko, kai Kanuri ne? Ai abinci ne. A ƙa'ida abu ɗaya da ba ku faɗa ba, a dukkan abincin ruwa shine na farko. A dukkan abincin ruwa shine na farko. Amma da dama mukan yi kuskuren ana irga abinci ba ma kawo ruwa. In ya zo shi yanzu ka zo kawai kana jin yawa sai ka maka ruwa suka ci ba ka raba kalla ruwa za ka ga mini a haka za ka faɗa, saboda ba ka fahimtar ruwa abinci ne. A magana mafi inganci ruwa abinci ne, balma shine sahun farko a cikin abinci. A cikin sahun farko a cikin abinci. Arama za ka ba mu misalin da ke bayyana ruwa ne a ƙur'ani ko da guda ɗaya?
فلما فصل طالوت بالجنود قال قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
إن الله فشربوا
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Jazakumullahu khairan. Misali arama ba mu waye gane hikimar arama na kawo wannan misalin. Faman lam yat'amhu fa innahu minni, wannan zai zama Suratul Baqara aya ta 249. Falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Lokacin da ainihin Ɗalutu ya fita da sojojinsa, ya ce Allah zai jarrabe ku, kuna cikin halin ƙishirwa, amma zai jarrabe ku da wani tafki na ruwa a nan gaba. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha ruwan, falaisa minni, bai tare da ni. Amma wa man lam yat'amhu, kaga sai kira alma'u bi ta'am. Wa man lam yat'amhu, wanda bai, kaga sai kira shi ta'am kenan. Ka iya cewa wanda bai koshi ko ya ci daga ruwan ba, saboda cin nan ba wai sai tauna ba, ai ma tauna aka ce ba, ci aka ce, abin da ke shiga ciki. So wanda bai ci wannan ruwan ba to iya tare. Kaga sai ce wa man lam yat'amhu, ai wa man lam yat'amil ma fa innahu minni, iya tare da ni, sai dai wanda larura ta sa ya ɗebi gurfatan biyadi kawai. Kaga a nan gurin an kira alma da at-ta'am. Kalmar ta'am abinci ne kamar yadda ya zo kullu ta'ami, amma aka kira ruwa. To wannan shine misalin da ke bayyana cewa in ana maganan abinci a sahun farko ruwa shine. Kuma scientifically hujjoji da dama sun tabbatar da haka. A jikin ɗan adam, according to the USGS, wato United States Government Science, bincikensu ya bayyana cewa a jikin ɗan adam Lafiyayye, kashi 60 cikin ɗarin duk jikin mutum ruwa ne. Namiji kenan, baligi namiji, ruwa a jikinsa shine kashi 60 cikin 100, 60% na jikinsa ruwa ne. Mace kuma 55%, 55 cikin ɗarin jikin mace wacce take cikakkiyar mace ruwa ne. Me yasa nata bai kai na namiji ba? Saboda mata sun fi maza fat. Wannan fat din shi ya rage adadin 5% na ruwa approximately a jikinta. Shi yasa za ka ga kai saboda dan wannan ƙarancin fat din, sai ka ga kana iya building muscles, sai ka ga jijiyoyin mutum ya training sun, sai ka ga jikinsa ya zama kamar ice. Amma zai wahala ka ga mace ta yi building muscles kamar na namiji. Saboda me? Saboda quantity na fat, kamar ka ce kitse da ke jikinta da sinadarinsa ya fi na namiji. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya bayyana mana daga ruwan aka halicci komai. Min babil misalin, ka ɗauki babban da ma waje Allah min alma'i kulla shay'in hayyin, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin. Zai zama Suratul Anbiya ko aya ta nawa? Aya ta 30. Allah ya muku albarka. Aya ta 30. To kaga waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin. In ka ɗauki ƙasar da muke kanta, da tsandauri da ruwa, wanne fi yawa? Ruwa ya fi. Adadin ruwa ya kai nawa? Ya kai 71%, 71 cikin ɗarin wannan duniyar da muke kanta ruwa ne. Abin da bai wuce 29 cikin 100 ba ne fa tsandauri, amma ruwa ne. Sannan according to the US Geological Survey, suka ce a cikin ruwan kuma 96.5% na ruwan nan kuma ocean ne. Sauran kuma su ne kaɗan, amma ocean shi ne. Yau zaka je muke da irin Atlantic Ocean. Yanzu ka ɗauki misalinsa, daga nan shi ya tashi tun daga wajen Lagos har ya je shi America jikin Atlanta. Ga Indian Ocean, ga Pacific Ocean, to su ne mafiya yawa. Za ka ga sea da river da makaman river su ne ƙanana. So da haka ruwan nan shine komai. In ana maganan abinci, mutuna da ruwa. To shi Annabi Yaqub ya ɗauki wani nau'in abinci ne da ake ci masu daraja, sai ce ya haramtar wa kansa. Nau'in abin da ake sha masu daraja, sai ya haramtar wa kansa. Nau'in 'ya'yan itatuwa su ma sai haramtar wa kansa, don Allah ya bashi lafiya, kuma sai ya samu lafiya. Kamar yanzu an ce ka haramtar da abinci da ya fi daɗi, wanne za ka faɗa? Gaji aran ma, gaji wannan aran ma Isa, wai kaza. Gaji wannan aran mumin nan, kuɗin ma dai akwai kwaɗayi kenan. A to haramun ne idan aran ma ya ga kaza ya kwaɗayi? Wanda ma bai haddace Qur'ani ba, ya haddace asatirul awwalin ne ci kaza, bare alaran ma? Ai wanda ya haddace maganar Allah, ai shi ya dace ya ci kaza ya koshi, babu kokwanto. Ni ba na ciki fahimtar ganin waɗanda suke ganin wai limamanmu da malamanmu na Islamiyya da alarammomi da ke tsangaya da malaman zaure da sauran ustazai wai ai ta ba su wahala. A'a, wahala daban, imani daban, ba inda suka hada kai. Kar ka zo ku hada muku da gangan. In Allah ya kawo wahala, ba yadda aka iya. Amma zamani ya wuce da wai za a ga malami a da da rigarsa duka goro da kazanta, har da kashin alallaka a jikinsa, ce ga malamin Allah. Wai malamin Allah, wai gaya maka malamin Allah ka shine mai bin dokar Allah. In Allah ya ce a yi, a yin, an ce a bari, a bari. Amma kazanta ba ta da alaka ta kusa ko ta nesa da tsoron Allah. Babu inda suka hada hanya, ba su hada hanya ba. So in ka samu dama da halal, ka ɗinka kaya mai kyau ka saka, ka ci abinci mai kyau, kar dai a yi alfahari, kar kuma a biya wa 'yan duniya wajen yi. A yi abin da ya dace da kamala da mutanen kirki. Kar a je a shiga competition da 'yan duniya. Wannan kuma ba harkar mai harkan Allah ba ne. Abin da yake shine na kamala da mutunci, ba bin 'yan duniya abin da suke yi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka kullu ta'ami, dukkan abinci, kana ya kasance hillan, halal, li Bani Isra'ila. Kaman a yanzu ne zamani sa ce mutum ya haramtar wa kansa naman kaza da zabi, sai kuma me? Da fruit. A ce fruit din sai an zaba wanne fi daɗi. Wani ya ce apple, wani ya ce zaitun. To sai a zaɓi wanda suka fi. A abun sha sai a duba wanne fi daraja, sai a haramtar. Kai ka san ayya shi ma annabin ya ɓaro aiki sosai, amma tun da imaninsa ya kai geji kuma sai ya bi abun ya aiki da shi.
Mafhum? Don haka kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, banda abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa. A tafsiri mafi inganci, Isra'il shine Annabi Yaqub. A yaren sun an ce Isra'il, ma'anansa shine Abdullah, wato bawan Allah. Don haka ka tafsiri sai ka ce illa ma harrama Yaqub ala nafsi, ko illa ma harrama Abdullahi ala nafsi. Wannan Abdullahi shine Annabi Yaqub din. Sai shi abin da ya haramta wa kansa. To kaga kenan an kafa musu hujja cewa ai a zamanin sa ma abinci halal ne, amma daga baya ya zo ya haramtar wa kansa wani abu, kuma haramcin yayi me? Ya tabbata cewa haramun ne. A nan Ƙur'ani kawai ya ce ala nafsihi, bai kira ababen da ya haramta ba. Wannan akwai hikimar da muke koya na cewa idan kana karantarwa, abin da faɗansa bai da fa'ida kwata-kwata, ba buƙatar sai ka fahimce shi ka faɗe shi. In ku kana ga akwai wanda zai amfana, to kar ka tsawaita, sai ka ɗan faɗe shi a sakan 5 ko 10. Wanda zai amfana sai amfane, sai ka wuce. Idan in tara ku a nan dubbai kuna jin darasi, sai na ɓata lokacin ku akan abin da bai shafi, bai wuce mutane biyu ko uku ya shafa ba a duk taron, kaga kenan ai akwai ƙarancin aulawiyat, fiqhul aulawiyat. Sai ka tsawaita bayani kan abin da zai iya shafan kowa. Wanda ya shafi sai ka dan takaita, sai ka yi bayani, su za su ji an amsa musu. Kai kuma baka ji an tsawaita ba, balle ya zama abin ya gundure ka. Shi yasa za ka ga na zo kan ka'idodin nahawu ko balaga ko saraf, taba kawai nake sai da wuce. Amma waɗanda suke ɗaliban ilimin, a sakan 10 in ka faɗa sun fahimci me kake nufi. Shi kuma wanda nahawun nan bai fahimta ba, to shi kenan ba a bata masa lokaci ba. Saboda muna da wani bawan Allah dattijo, muna karatun nahawu muna yara, sai zo shiga cikinmu. In ya zo ya zauna a karatu, sai aka ce shamma Aliyu wardatan adawa, shamma fi'lu madi mabniun ala kaza kaza, Aliyu fa'ilun marfu'un, wardatan maf'ulun bihi mansubun bi kaza kaza. Sai tsaya cewa waɗannan bayan da ake na suke a rubuce? Ana karatun, shi ya zo ya samu, shi ya zo da nahawunsa na ɗaya, ba a fara da shi bai ji ana na wani ya ce ina yake a rubuce? Aka ce da ka ake. Ya ce to wannan ba za mu yi shi ba. To aka yi ta dai dannan sai ya dage ya dan fara danna. To yana da abin dariya, ya manyanta. Mu a lokacin ba a wuce shekara 9, 10, 11 ba, shi kuma ya kai shekara 60 da yanka yake shiga cikin mu. Sai ya zo zaure da ake karatu, ana buɗe ana a zaure, karatun zaure da shi ake yi. Shi ne ya fara fahimta. In ka zo ka ɗan yi ƙiriniya, sai ce kai, ko ka bar wurin nan ko ka zama maf'ulin bihi yanzu, wato za ka sha duka. Wato yanzu ya fahimci maf'ulin bihi, shi yanzu shi ne fa'ilin. Sai ce to wala za ka zama maf'ulin bihi a nan yanzu, ko ka daina ko ka zama maf'ulin bihi a yanzu. To kaga ai haƙuri yayi rana, tun da yanzu ya gane maf'ulin bihi. To illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, Qur'ani a nan bai kira mana abin da ya haramta wa kansa ba, sai dai daga baya a cikin Attaura an samu ayoyin da suka bayyana irin abin da aka haramta. Arama, ba mu misali ɗaya a cikin misalan da ke Qur'ani.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Wannan zai zama cikin Suratul An'am ko aya ta 146. Wa alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma awil hawaya aw makhtalata bi azmin, dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Sai Allah ya bayyana mana irin abin da ya haramtar wa Yahudawa daga cikin ababen da Annabi Yaqub ya haramtar a zamaninsa. Kulla dhi dhufurin, dabbobin da ke da undivided hoofs, su ne kamar irin doki, sai mu ce su raƙumi, ko har irin su saniya a yanzu a iya sawa. A wancan lokacin sai aka yi haramtar wa kansa, kuma sai suka haramta gare shi. Wa min al-baqari wal ghanami, da saniya da tumakai.
Haramna alaihim shuhumahum, aka haramtar da fat ɗinsu. Fat shine me? Kaman kitsansu. Illa ma hamalat dhuhuruhuma, sai dai banda wanda yake gadon baya, awil hawaya, ko wanda ya hadu da kayan ciki ko hanji, aw makhtalata bi azmin, ko wanda kitsan da ke cikin kashi ko ya hadu da kashi. Sai Allah ta'ala zai ce zalika jazainahum bi baghihim, mun haramtar musu wancan ne saboda zaluncinsu da wuce iyaka, kuma mu masu gaskiya ne. Wannan yake bayyana mana wallahi azim sabon Allah yana hana al'umma ta samu ni'imar Allah, kuma sabon Allah yakan sa in ma za a samu ni'imar a yi jinkirin baku ni'imar da za a bamu mu shekara 50 a cikin mun akwai masu sabon Allah, sai Allah ya hana mu ita, sai ya bamu ita na kwana 5 maimakon shekara 50 ɗin nan. Saboda me? Saboda sabon Allah da ake masa. Ai idan ka karanta suratu Nun wal Qalam, ka ɗauka tun daga aya ta 17, ka ɗauka ga waɗanda suka yi niyyar rowa na sabon Allah, Allah ya haramta musu gonarsu. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma alaykum wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna la dallun bal nahnu mahrumun qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun. Shine Bahaushe ya ce wai laifi bai da ubangida. Sai kuma aka koma zargin juna, ai kai ka sa mu yi rowa, ai kai kace muka za, wallahi ba ni ba ne, kai ne. Saboda shi laifi kowa sai kauce. Shi yasa mu riƙa sani cewa babu abun da ke hana al'umma albarkan Allah irin sabon Allah. Babu abun da ke hana ni'imar Allah irin sabon Allah. Yanzu mu tambayi kanmu, don Allah muna da lafiyar da iyayenmu suke da shi? Mu tambayi, muna da lafiyar da suke da shi? In kaga ka ce a'a, maybe iyayenka sa'o'inmu ne, amma in dai mahaifanka dattawa ne wanda suka haife mu 'yan shekara 80 da 'yan kai 90, kai ka san ba ɗaya ba ne. Sannan muna da albarkar rayuwar da suke da ita? Ba mu da wannan albarkar rayuwa din. Sannan muna da kwatanta aiki da addini irin nasu? Sai dai mu fi su ilimi, amma ba mu kai su bin Allah ba. Ba mutumin da ya sai tsaya ya ce wai yanzu ya fi babansa dattaku, ko ya ce ya fi mahaifiyarsa zumunci, babu shi. Sai dai ka fita ayoyin zumunci da hadisan, amma wallahi baka sa kai ta zumuncin ba. Indiya aikace ne baka sa kai mahaifiyarka zumunci ba, kuma ka auna naka da naka ka gani. Saboda me? Saboda zaɓen Allah ya yi karanci a zamanin su. Mu yanzu sabon Allah ya zama ruwan dare, a yi da ido, a yi da hannu, a yi da baki. Kuma Allah ya jarrabe mu da social media. ‘Ya'yanmu da gaba ɗaya jama'a an koma kanta, ta ba mutane privilege. Mutumin banza ya ɓuya ya yi ta jeho sharri a cikin al'umma. Saboda mai kaga ba zai zo gaba da gaba a gan shi ba, sai dai ya tafakiya da wannan yanayi, yana zaune yana ta abin da yake so. Wani ba taɓa ganin sa ba, amma duk shari a nan ya kare. So mu kuma sai mu yi ta aiki da ita wajen watsa alkhairi. Shi yana watsa sharri, kuma in ka duba sai ga kuma dama ce ta ai ta watsa alkhairi. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya bayyana haka, ya ce don haka illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala tauratu. Tunazzala nan fi'ili ne mudari'i mabniyun lil majhul. Aina na'ibul fa'il? Ita ce at-taura. At-taura shine littafin da aka ba wa Annabi Musa, kuma a magana mafi inganci Allah ta'ala da kansa ya rubuta at-taura da hannunsa. Sannan an rubuta ta ne a jikin allo aka ba wa Musa alaihi salam, kuma an saukar da ita ne jumlatan wahida, a dunkule ta sauka rana ɗaya gaba ɗaya aka ba wa Musa alaihi salam. Don haka min qabli an tunazzala taura, wa fi qira'atin min qabli an tunzala taura, tunzal. Mafhum? Tayyib. Qul, ka ce fa'atu bit taurati, ku zo ku da attaura din da kuke yi wa Annabi Muhammadu musu cewa an soke kaza, da hukuncin halal ne yanzu an mai da kaza haramun, ko da haram ne yanzu an mayar halal. To ku zo da attauran, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya ku zo ku karanta ta. Allah ta'ala ya kalubalance su zo su karanta attaura din. Wannan shi ake bayanin cewa at-tahaddi shine kalubalantar mutumin banza. Ka zo gaba da gaba da hujja, sai a ƙura makaryaci ko a ba su kuɗin maɗaci, in ji yara.
To shine qul fa'atu bit taurati fatluha, ku zo da attauran da ke hannunku a nuna muku hujjoji a cikinta. Da wannan malamai na musulunci suka amince don kafa hujja, ba wai don bauta Allah ba, don kafa hujja ya halatta a buɗe attaura, burbuɗin abin da ya saura ingantacce a cikinta, a kafa hujja akan mai bin attaura. Abin da ya saura na gaskiya a cikin Linjila, a kafa hujja da shi ga mai bin Linjila. Saboda me? Saboda da haka zai fahimta. Ai da wannan muka yi irin su Sheikh Ahmad Deedat, Allah ta'ala ya ji kansu, yadda suka yi ta da'awa suna kafa hujjoji da wannan. A nan baya ga irin su Dr. Zakir Naik da makamantansu. Duka waɗannan me ke bayyana mana? Suna yi ne ba wai don su bauta Allah bit taurati wal injil ba, sai dai don su kafa hujja ga mabiya waɗannan takardun da me? Da abin da suka yi imani da shi, cewa akwai gaskiyar musulunci a littafinsu, akwai gaskiyar Ƙur'ani a littafinsu, uwa uba akwai gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo mana da musulunci da Ƙur'anin a littafinsu. Don haka sai ku zo da Lattaura. Kai, hatta Annabi Isa, Ƙur'ani ya bayyana mana ai zamaninsa da ya zo akwai abubuwa da ya bayyana halal ne da haramun ne. Na'am, ba mu misali ɗaya.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Wace? Okay, yes,
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
A lokacin tambayoyi ne? Wanne? Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Zai zama Suratu Ali Imran aya ta 50 kenan. Ita ce bayan wa rasulan ila bani Isra'ila, daga wa rasulan sai ita kenan, aya ta 50. Kaga ya ce wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na halattar muku da sashen abin da aka haramtar muku. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihuna. Wannan Suratul Araf aya ta 157. Ibrahim, kana tunatar da ni menene wani ya ce baki na su da zuna magana akan wani wuri ne? Ka ce baki na subuta, in akwai inda na subutan fada, nakan yi sha'awan in na yi subutan harshe, don wani lokaci abin da zuciya ta kulla daban, abin da baki yake fada daban. To in an ji sai a tuna mu. Ɗazu Suratu Yunus na ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anbiya ina ce ƙarshen aya ta 87, fastajabna lakum ta 88, Suratul Anbiya. To eh, okay. Cewa ne tarihin Annabi Yunus a cikin Suratul Anbiya. Eh, jazakumullahu khaira. Na'am, don haka qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Na'am.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Faman iftara ala Allahi al-kadhib, duk wani wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta ga Allah, min ba'di zalika, bayan bayanin da aka ba su na hujja a cikin zamanin Annabi Yaqub, zamanin Annabi Musa, gashi a cikin Attaura, amma duk da haka mutum ya ƙaryata abin da Allah ya faɗa ko kuma ya ƙi yadda da abin da Annabi ya faɗa, Allah ta'ala ya ce fa'ula'ika humuz zalimun. Masu irin wannan siffa su ne azzalumai. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Kirkiran ƙarya zuwa ga Allah ta'ala yana haramta wa mutum shiga aljanna. Kuma ƙirƙiran ƙarya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala har a yanzu nan ana aikata shi.
Mutane da jahilci, mutum ce maka to wallahi kaza ka ai halal ne, ai kaza haramun ne. Mutum bai karanta addini ba, sai ya ɗauko matsala ta ilimi da aka rubuta mujalladi 10 a kanta, sai ya zauna haka yana sai ce maka wallahi wannan kan wallahi tallahi halal ne, wallahi wannan haramun ne. Shi yasa Qur'ani ya hada mu irin wannan, kuma ana aikatawa da jahilci. Arama zai ba da misali ne.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wannan zai zama cikin Suratun Nahali kenan, aya ta 116. Wala taqulu, kada ku ce, lima tasifu alsinatukumul kadhib, bisa ga abin da harsunan ku ke faɗa na ƙarya, ku ce ai kaza halal ne, kaza haramun ne, litaftaru ala Allahi alkadhib, don ku ƙirƙiri ƙarya zuwa ga Allah. Wanda ya ƙirƙiri ƙarya zuwa ga Allah ba zai taɓa yin rabauta ba a duniya. An hana mu yi wa ƙarya ga Allah. Arama, kamar kana ne ka karo wasu ayoyi, bismillah, ban tsaye da kai ba.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya isa haka a ramma, ya isa, ya isa haka. Na farko zai zama cikin Suratu Zumar, aya ta 32 da 3 har zuwa da 4 har zuwa da 5. Sai na biyu cikin Suratu Safi ko, aya ta 6. Waɗannan ayoyi guda biyu da aran ma ya kawo mana muhallu shahid duka suna bayyana illar ƙirƙiran ƙarya ne zuwa ga Allah. Na farko Suratu Zumar, mai Allah ya ce? Faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidqi idh jaa. Wane ne ya kai zalunci kamar mutumin da ya ƙarya ga Allah, sannan kuma ya ƙaryata gaskiya da ta zo masa? Alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin? Wutar jahannama bata dace da zama matabbata ga kafirai ba? Sai kuma na biyu, wane ne ya yi zalunci kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya zuwa ga Allah wa huwa yud'a ilal islam, alhali ana kiransa zuwa ga musulunci? Wannan kaga kenan ya dace da abin da Yahudu suke a wurin da aka ce musu kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqina. Jama'a, nasihar da nake mana, mu daina garajin cewa kaza halal ne, kaza haramun ne, ba mu da aya. A yanzu matsalan ilimi ta ya kai matakin da wanda ya karanta addini da bai karanta ba, kowa yana fatawa. Idan kana bin maganganun mutane a rediyo ko a talabijin ko kana bin maganganun su online, za ka iya cewa watakila babu wani zamanin da aka yi mai iya yiwa ne, wallahu alam, da mutane ba su san hatsarin halattar da haram da haramtar da halal da magana babu ilimi ba irin zamanin da muke ciki, musamman a cikin ƙasa irin tamu da magana ba ta da wahala a wurin mutane. Yau matsalan ilimi ta zama kowa yana sa baki a cikinta, da wanda ya karanta da wanda bai karanta ba. Wallahi azim akwai hatsari mu riƙa gaggawan cewa kaza halal ne, kaza haram ne. Fa fiyayyen halitta ya ce mai yin wannan ya tanadi wajen zamansa a cikin wuta, maq'adahu, wajen zamansa a wuta ne ma gaba ɗaya.
So da haka a ka'ida na addini, duk abin da ba mu da ilimi, kada mu sa baki a cikinsa. Duk yadda aka samu saɓani na masu ilimi, kada mara ilimi ya sa baki a cikin maganar. Shi yasa Imamul Bukhari rahimahullah ya ce babul ilmi qabla al wal amal, babin ilimi gabanin magana da aiki. Ba a buƙatar mu yi magana ko mu aikata aiki sai muna da ilimi. Shi yasa malam mai Akhdari, Allah ya masa rahama, ya ce wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Maganan da bakin mu ke yi, babu abun da ke gangarawa da mutum wutar jahannama gobe kiyama kaman abin da harshensa ke nomo masa na maganganu. Ya zauna ya ta faɗan magana bai san implication ɗinta ba. Al'amari na addini da ilimi ake, kuma ilimi mai zurfi, ba ilimin ka shiga Google ka duba ba. Me iya yiwa ka shiga Google ɗin, wanda ka ɗauko fatarsa bai yadda akwai Annabi Muhammadu ba. Sannan kuma na biyu, ba kowane mutum ne a Musulunci ake ɗaukar maganarsa ba sai wanda aka aminta da adalcinsa. Wannan kuma babban al'amari ne. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah Ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Karatun Turanci na gobe da safe, insha Allah za a ci gaba ƙarfe 11 zuwa 12 a wannan masallaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.